Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 12. Ta binciko hannun boy sannan suka haura sama. Salma ma ta bayan su. Safwan kuka yake kamar ransa zai fita saboda baƙin ciki. Ya Allah, wannan wani irin ƙaddara ce ta same ni? Ka kawo min ɗauki, ka tafi min, ka yafe min kurakurai na. Sale duk ta ji abin da suka yi wa Safwan. Ta fito daga kicin ta same shi, ta durƙusa tana kuka. Yaya, ka yi haƙuri. Ta sa hannu tana goge masa hawayen da ke zuba a idanunsa. Tana cikin kuka haka sai ga Salma ta sauko. La la la, yaushe kika zama haka? Mijin nawa? Sai ta ƙaraso ta rufe ta da duka ta ko'ina. Sale kuwa take amma mara sauti, ta kasa kare kanta. Safwan yana ƙwallon ikon Allah, Momi ta sako tana tafa hannu. Me ya faru haka nake jin hayaniya? Salma ta bata labarin yadda ta gansu. Momi ta ce, "Yar iska, ba na ce karin ƙara ganin ki tare da Safwan ba? To ki shiga hankalinki, in ba haka ba wallahi zan saba maki, wawiya kawai." Sale ta wuce jiki ba kwari ta koma kicin don ci gaba da abin aikinta. Bayan sallar magariba Daɗi ya dawo. Safwan yana jin muryarsa ya fara murna da farin ciki. Gwada Daɗi ya shigo ya tadda su Momi suna hira a falon, ko kallon inda Safwan yake bai yi ba. Yana zaune ya zauna suna ta fira da su Momi. Ta ce, "Alhaji, ba ga Safwan ba ne?" "Na gan shi." "To me yake so na mashi?" "A'a, ko ya jiki aika ce masa." Daɗi ya miƙe a zuciya fuska ɗaure. "Tunda zancen kike so sai ki yi ta yi." Ya wuce ya haura sama ya bar su. Momi ta kalli Salma ta kwashi da dariya. "Bari na bi mijina, ga mijinki can gurgu, ki je ki tallafe shi." Salma ta ce cikin shagwaɓa, "Wallahi Momi ki bari, ni gobe gobe ma zan saka Daɗi ya sa shi ya sake ni, dan ni ba zan zauna da shi ba." Safwan yana jin su ya rasa mai zuciyarsa take ciki dan baƙin ciki. Ji yake kamar ya haɗiye rai ya huta da ganin irin wannan baƙin ranar. A haka suka bar shi a gurin suka haura sama. Sai misalin ƙarfe 10 na dare Sala ta fito daga ɗakinta sannan ta zo gurin Safwan cikin sanda. Ta tura keken nasa ta kai shi ɗaki, ta sa ki ta rufe ɗakin. Ta ce gyara masa jikinsa, sai da ta gama masa komai sannan ta canza masa kaya. Ta kwantar da shi, ta je ta buɗe ƙofa ta wuce ɗakinta ta ɗauko abincin ranar da ranarta da na dare ta koma ɗakin Safwan. Ta tada shi zaune ta bashi abinci, da ƙyar yake ci ba don daɗi ba, haka har ya ƙoshi. Sai ta gyara masa kwanciya ta tofa masa addu'a sannan ta ja masa ɗaki ta rufe. Ta koma ɗakin ta rufe sannan ta ci abincin da ta yi addu'a ta kwanta. Tunani ya cika mata zuciya. To me yasa Momi ta canza min lokaci guda? Ko ma dai me, Allah yana tare da mu kuma insha Allah asiri zai tono. Sai ta gyara kwanciyarta, barci awon gaba da ita. Wace gari bayan sallar asuba Sahila ta tashi ta yi sallah sannan ta fito ɗakin Safwan ta wuce ta buɗe ƙofar ta ga barci yake yi. Dole ta tada shi don ta gyara masa jiki kafin su Momi su sauko. A asibiti san baya fitsari ya ɓata wuri saboda an saka masa abin fitsari. Amma gashi fitsari yake yanzu fitsari yake yi a kayansa saboda bai da ƙarfin tashi ya je ya yi. Salat abin na matuƙar damunta amma ba ta da yadda za ta yi sai addu'a. Ta kimtsa shi sannan ta fito ta fara aikinta kamar yadda ta saba. Ta gama komai da wuri ta shiga kicin ta haɗa wa Safwan tea mai kauri ta kai masa tare da sauran biredin da suka dawo da shi daga asibiti. Ta rufe ɗakin da ki gudun kar masu Momi su gane tana ɗakin. Ta soma bashi har ya ƙoshi sannan ta haɗa kayan. Ta buɗe ƙofa za ta fita kenan ta ji maganar Momi da Salma, jikinta ya soma ɓari. Ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Zufa ya shiga keto mata. Safwan yana kallon ta shi ma a tsorace yake gudun kar da ya ƙara dukanta irin na jiya. Nan take dabara ta fito wa Sairat, ta shige bayi ta ɓoye. Momi ta shigo, Salma na biye da ita. "Gurgu, ashe ka iya kawo kanka ɗaki." Safwan kenan, yaro yaro ne. Kana tunanin in na ɗauke ka ne a matsayin ɗa? To ba haka ba ne ba. Ba komai yasa na nuna maka so ba sai dan buƙata ta ta biya. Na aura maka Salma ce don samun cikar burina. Safwan kallon sa yake ba in ba kamar gunki. Momi ta ci gaba da cewa, "Yanzu tun kafin komai ya yi nisa, ina so ka gaya min inda takardun kadarorin Alhaji suke, sannan sai na sassauta maka azabar da na tanadar maka." Nan take suka ji Safwan yana dariyar takaici wanda ya fi kuka ciwo. "Kubura da Salma, gaskiya kun iya makirci." Tabbas Safwan ya kaɗa masa hanjin ciki don sun razana, amma sai suka dake. Ya ci gaba da cewa, "Kubura, hakika zaki mutu burin ki bai cika ba. Sannan takardu ban san inda suke ba, ki je ki tambayi mijinki." Safwan ya mai da kallonsa ga Salma ya ci gaba da magana a zafafe. "Ke kuma na sake ki saki uku. Ke kin san ba don so na aure ki ba, sai don biyayya ga mahaifina. Dan ba kya cikin tsarin matan da nake son aura. Ba irin ki wawiya, jaka makira ba. Wallahi tallahi billahi duk sai kun yi nadamar abin da kuka aikata.
Uwa da ‘ya tar da hali irin naku, kai can ku. Mami ta matso don ta kai masa mari, suka ji ihun boy da ƙarfi. A razana suka bar ɗakin da gudu har suna bangaje juna. Sale ta fito idon ta sharkaf da hawaye, duk ta ji abin da suka ce. Ta haɗa ido da Safwan, ya mata guntun murmushi. Zo ki taimaka min na hau kan keken mu je falon. Ba musu ta je ta taimaka masa, sannan ta tuƙa shi suka fito. Sun tarar da Momi, Salma da Daɗi tsugune kan boy. Momi da Salma suna kuka, Daɗi yana ba su haƙuri. Sale ta ƙarasa gurin ta ga boy kwance, kumfa sai fitan masa yake a bakin. Idanunsa sun kafe kamar ba rai. Wani dogon mutum ne ya yi sallama ya shigo cikin falon da jaka a hannunsa. Ashe dakto ne. Daɗi ya kira shi ya zo ya duba boy. Dakto ya gama aune aunensa ya ce, "Yaron nan guba ya ci." Momi a razana ta ce, "What? Guba a ina ya gan shi ya ci?" Daɗi ya zauna kan kujera ya dafe kansa. Sale na gefe sai kallon ikon Allah take. Salma ta ce, "Dakto, mu je asibiti a ƙara duba shi, bana son na rasa yaro na." "Madam, sai dai ki yi haƙuri don wannan yaron ya mutu." Salma ta ƙwalla ihu ta zube a ƙasa sumammiya. Mami ta yi kanta da gudu tana kuka tana jijjiga ta. Likita ya kan Salma ya shiga duba ta, ya ce a kawo ruwa. Da gudu Sale ta shiga kicin ta ɗebo ruwa ta kawo. Likita yana amsa ya yayyafa wa Salma. Cikin ƙanƙanin lokaci ta farka tana fidda hawaye da ƙyar. Likita ya ce a kwantar da ita, ya ba da wasu magani a bata don ta samu barci. Sannan ya masa sallama ya tafi. Daɗi ya masa godiya ya raka shi. A nan ne Daɗi yake sanar da Baba mai gadi cewa Allah ya yi wa boy rasuwa. Mutuwar boy ya girgiza Baba, nan ya biyo Alhaji suka yi wa Yasir boy wanka kamar yadda Musulunci ya tanadar, sannan suka bar shi. Sale ta shiga ɗaki don zuciyarta ta yi mata nauyi. Shigar ta ke da wuya ta ji warin wani abu. Ta fara dube-dube ta ga ɓarɓashin magani a ƙasa. Ga ledan maganin an yaga. Sale cikin firgici ta ce, "Subhanallahi." Sai ta fita da gudu ta samu Momi da Salma, sai wata ƙarar Momi da ta zo ta ce, "Momi, Momi, wannan maganin ya ci, wallahi shine ya yi ajalin boy." Momi ta taso a tsorace ta toshe bakin Sale ta ce, "Mu je na gani." Salma tana ƙoƙarin miƙiya ta bi su. Momi ta daka mata tsawa. "Maza ki zauna." Shi ko Safwan bin siye da kallo don tun fitowarsa ɗazu yana nan a gurin, akan idonsa aka yi wa boy wanka. Momi ta ja Salat zuwa ɗakinta. "Garin yaya kika fito da maganin har ya gani ya ɗauka?" "Wallahi Momi, tunda kika bani a ƙasan katifa nake ajewa. In zan yi amfani da shi ne sai na ɗauko. In na gama sai na maida." "Ƙarya kike, dama kin niyyar kashe shi ne." Sale ta fashe da kuka. "A'a wallahi. Maza ki sa tsintsiya ki share shi ki kwashe kafin asiri na ya tono." Sale jikinta yana bari ta ɗauko tsintsiya ta share sannan ta kwashe ta fita ta je ta zubar. Momi ta fito tana murmushin yaƙi. "Wallahi lalle na bata. Ta ce za ta yi ƙunshi, ashe boy ya shiga ya gani shi ne ya ɗauka ya ci." Ta ƙarasa maganar tana kuka. "Boy, Allah ya ji kanka da rahama." Safwan ya dai zancenta ne, amma bai yarda ba. Yana so ya ga Salat don ta warware masa komai. Da sallah azahar bayan an idar, liman ya sanar da rasuwar Yassar. Sale ta yi wa Safwan alwala sannan ta tura keken nashi zuwa masallaci, ta koma gefe ta tsaya. Aka yi wa boy sallah sannan Safwan ya masa addu'a, mutane suka ɗauke shi zuwa makwancinsa. Sale ta mai da Safwan gida ta kai shi ɗakinsa saboda mata da suke zuwa gaisuwa. Sannan ana ta kawo abinci, ta fito ta ɗiban masa abincin ta koma ta bashi ya ci kaɗan saboda san baya jin daɗin bakinsa, kuma mutuwar boy ya taɓa shi sosai. Har ransa ya ji cewar dama shi ne ya rasu ba boy ba. Ya tambayi Salat abin da ya faru ɗazun da Momi ta ce lalle ya ci. Bata ɓoye masa komai ba, ta sanar masa. Ya girgiza kai tare da saukar hawaye mai zafi a kuncinsa. Sale ta bashi baki kana ta taimaka masa ya kwanta. Momi ta hana Daɗi ya sanar da mutuwar boy ga mutanen Maiduguri da Gombe saboda ba ta so su kasa Safwan su yi yunƙurin taimakonsa, tunda ta san danginsu malamai ne tsaf, za su iya ɓata mata shirinta. An yi addu'ar uku na rasuwar boy, mutane da abokan arziki sai zuwa masa gaisuwa suke. Da wannan damar Sale ta samu ta sulale ta tafi gidansu don ta ga Umma. Bayan ta kai ta yi sallama ba wanda ya amsa ta. Ta gama duk bincikenta ba kowa a gidan. Sai ta shiga ɗaki ta ɗaga katifar Umma ta ciro jakar Safwan da ya bata ajiya. Ta kwance haɓar zanenta ta ciro kuɗi ta ƙirga 14,000 da 'yan canji a sama. Ta buɗe jakarta ta saka a ciki. Ta kulle ta maida ta inda ta ɓoye. Sannan ta fito ta zauna a tsakar gida. Gaba ɗaya kuɗin da Safwan ya bata 10,000 lokacin da zai yi tafiya da kuma kuɗin da Momi ta bata 5,000 lokacin da za ta je asibiti wajen Safwan su ne ta haɗa ta ɓoye. Har yamma Umma bata dawo ba, sai gab da magariba sannan ta shigo gidan. Ta samu Sale tana alwala, ta ƙaraso da sauri ta rungume ta, sai hawaye shar shar a fuskarta. "Sale, ina kika shiga ne? Ina ta neman ki ban ganki ba. To daga yau na.
Na hana wannan sana'ar, ba za ki ƙara fita ba. Haba Umma, ki bari na baki labari mana. Tafiya na yi fa tare da shi, sai jiya muka dawo. Shine na ce yau bari na zo dan na san halinki, dan na san hankalinki ya tashi da rashin ganina. Ki yi haƙuri, ba zan sake haka ba. Insha Allahu cikin satin nan zan kawo maki kuɗi masu yawa. Nan take Ummi ta saki fuska tana share hawaye tare da yin dariya saboda ta ji zancen naira. Tuni ta watsar da zancen cewa ba za ta koma ba. Safwan bata so Sala bata so ta kwana ba saboda Safwan, amma dan ta kwantar wa Umma da hankali ta kwana. A ɓangaren Momi kuwa hankalinta ya matuƙar tashi da ta bincika bata ga Salat ba cikin gida. Ta fito ta tambayi mai gadi, "Baba, ko ka ga lokacin da Salat ta fita?" "Kwarai Hajiya, ta ce min za ta je gida amma za ta dawo." Momi ta sauke gwaron numfashi sannan ta wuce cikin gida. Safwan ya matuƙar damuwa da rashin ganin Salat, gashi yunwa yake ji sosai, duk ya ɓata jikinsa da fitsari. A haka ya kwana da yunwa a kan kekensa. Momi kuwa da zulumi ta kwana akan rashin dawowar Salat. Gari ya waye. Salat ta sammako ta shirya, ta yi wa Umma sallama, ta nufi gidan aiki. Ta gaisa da baba mai gadi, ta shige gidan. Ɗakin Safwan ta fara isa, ta same shi a yadda ta bar shi jiya, cike da tausayi ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri don Allah. Gida na tafi, Umma ta riƙe ni, wai ba zan dawo ba sai yau. Ba komai. Taimaka min na gyara jikina." Ta ce to, ta tura shi zuwa toilet ta taimaka masa, ya yi wanka sannan ta fito da shi. Ta ɗauko masa kaya ta tallafa masa ya sa, sannan ta fita zuwa kicin ta haɗa masa tea ta bashi ya ci ya ƙoshi. Sannan ta bar shi ta fito ta fara aikinta. Cikin lokaci kaɗan ta gama komai, ta shiga ɗaki ta yi wanka ta kimtsa. Momi ta fito ta ga falo tsaf. Hakan ya shaida mata Sale ta dawo. Sai ta nufi ɗakin ta shiga ta same ta. Sale ta tsuguna ta gaishe ta, Momi ta amsa fuska a murtuke. "Ban waye baki izinin zuwa gida?" "Momi, ki yi haƙuri, gani ne bana komai kuma kusan wata ɗaya ban je gidan ba. Shine na ce bari na je don kar hankalin Umma ta ya tashi." "Oke, ni kuma nawa hankalin ya tashi ko? To ina so ki sani ba za ki kuma fita a gidan nan ba sai tare da izini na." "To Momi, ki yi haƙuri, ba zan kuma haka ba." Sai Momi ta fice ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Tun daga wannan ranar Momi ta kafa ma Salat doka sosai, har matakan tsaro ma ta kawo wasu bodyguard su biyu a cikin gidan saboda kar ta ce za ta gudu. Ta kuma biya ta salary ɗinta 10,000, sannan ta ƙara mata 5,000 saboda rufa mata asirin da ta yi akan mutuwar boy. Yau an waye gari da zafi sosai. Salat da ta tashi take aikin gidan. Kusan kwana 3 kenan Momi ta saka wa Salat ido. Ba ta samun shiga ɗakin Safwan. Duk dabara ta yi amma ba halin haka saboda wannan bodyguard ɗin da ta saka a gidan a falon suke kwana. Dadi kuma bai da bakin magana, ya zama mijinta ce. Ta gama shanye shi da asiri. Tana tsaka da aikin ne Momi ta sauko ta nufi ɗakin Safwan. Tana buɗewa da sauri ta fito tana cewa, "Na shiga uku, wannan wani irin wari ne haka zai kumbura min ciki?" Sai ta leƙa tsakar gida ta kira bodyguard ɗinta. Suka shigo falon. Dadi ya sako ƙasa ya tambaya ko lafiya. Momi ta ce, "Ina fa lafiya, muna da mushi a cikin gida. A gaskiya ina so a fiddo min Safwan a kai shi can BQ a ajiye shi don kar warin da yake yi mu kwashi cuta. A gwara su yi saurin fidda shi don nima na so jin warin." Cewar Dadi ya faɗa tare da ficewa abinsa. Sale da ke gefe tana jin zuciyarta tana mata tururi da kukan baƙin ciki. Haka bodyguard ɗin nan suka shiga ɗakin suka tattara shi kamar tsumma suka yi waje da shi. Suka kai shi BQ da ke can bayan gidan. Suka buɗe ɗakin duk datti suka haka suka ajiye shi a ƙasa. Suka fito suka dawo falon suka shiga suka kwaso kayansa da katifar gadonsa suka kai masa can BQ ɗin. Suka aje katifar a ƙasa suka ɗaura shi sannan suka jawo masa ɗakin. Duk sun yi wannan abu akan idon baba mai gadi saboda baƙin ciki har kuka sai da don yana matuƙar tausayawa Safwan ɗin halin da yake ciki. Bai da ƙarfin taimakonsa sai dai yana masa addu'a. Salir ko ɗaki ta shiga ta soma kuka tamkar zuciyarta zai fita. Sai da ta yi mai isarta ba mai bata haƙuri. Kana ta yi shiru don kanta. Ta fito ta ɗaura abincin rana tana aiki jikinta ba ƙwari. Har ta gama ta zuba wa kowa ta ɗauki wani kwano. Ta sa abincin ta buɗe wani tukunya ta saka ta ɓoye. Ta ɗauki food warmers ta je ta jera a dining sannan ta kai wa bodyguard nasu. Ta ɗauki nata ta kai ɗaki, kana ta fito ta haura sama ta yi wa Momi bayanin ta gama abincin sannan ta sako ta shiga ɗaki ta yi wanka. Kuma ta yi sallah ta ci abinci. Bayan ta gama komai ta saka hijab ta shiga kicin ɗin ta ɗauki abincin da ta ɓoye sannan ta fita ta bayan ƙofar kicin ɗin. Wurin baba mai gadi ta nufa ta zauna suka fara hira. Ta ce, "Baba, wani taimako nake so kama." "'Yata, taimakon me?" "Abinci na kawo maka, don Allah ka yi dabara kai wa Safwan. Wallahi kwanansa 3 bai ci komai ba. Momi ta hana ni shiga ɗakinsa." Ta ƙare maganar idon ta ya ciko da hawaye. Subhanallah, ya Allah ka sauƙaƙa ma wannan bawa naka, ka ba shi lafiya. Haƙiƙa lamarin ya tsananta. Sale ta ce, "Amin. Tashi ki ajiye abincin a cikin ɗakina, insha Allahu anjima zan yi dabarar kai masa." "To baba, na gode sosai. Bari na koma ciki kafin Momi ta neme ni." Da Da sallar la'asar baba ya ɗauki buta domin ya zaga, sai ya saka kwanon a cikin leda baƙa ya riƙe ta. Sai da ya tabbatar ba kowa a tsakar gidan sannan ya nufi BQ ya buɗe ɗakin. Ya ga Safwan kwance kamar matacce, ya tsure guri ɗaya. Duk ya rame, ya lalace, ya yi fari kamar mai cutar sida. Idan ka ga Safwan yanzu ba za ka taɓa cewa shine asalin Safwan ba. Mutum mai cikar zati da kamala, kakkaura, ga tsawo da cika ido da ƙwarjini. Lokaci guda ya fyaɗe ya zube kamar wanda ya jinyar shekara. Haka baba ya shiga sannan ya tada shi ya zaunar, ya buɗe abincin. Safwan yana ganin ya buɗe ido sosai. Baba ya miƙa mashi kwanon abincin ya miƙo hannunsa. Yana rawa ya amsa. Dan alhamdulillahi hannunsa yana aiki da su yanzu, ya ji sauƙinsu sosai, ƙafa ne ya rage. Ya fara cin abincin kamar mayunwacin zaki wanda ya daɗe bai ci abinci ba. Ci yake yana zubarwa, jikinsa yana rawa kamar tsohon da ya shekara 100. A haka har ya cinye abincin. Baba yana kallon sa yana hawaye don tausayi. Sai ya miƙa masa ruwan butarsa, Safwan ya kafa kai ya ƙwanƙwala har sai da ya ji ya ƙoshi. Baba ya tashi da sauri ya ɗauki kwanon ya mayar a leda, ya ɗauki buta ya fice daga ɗakin yana mai goge hawayensa. Safwan ya samu ƙarfi a jikinsa ya koma ya kwanta yana numfashi sama-sama. Cikinsa ya yi haƙe-haƙe kamar zai dawo da abin da ya ci. A haka lula duniyar tunanin rayuwarsa ya ta canza masa a lokaci guda. Addu'a yake Allah ya ɗauki ransa ko zai samu sassauci. Da dare, misalin ƙarfe 11, Sahada ta fito falo cikin sanda, ta samu bodyguard ɗin sun baje suna barci. Sai ta shiga kicin ta buɗe ƙofar baya ta fita zuwa ɗakin Safwan. Wurin baba mai gadi ta fara isa, ta same shi bai yi barci ba. Ta ce masa, "Baba, dan Allah taso mu je ka taya ni gyara wa Safwan jikinsa. Ya ta fa a kama mu, kin san Hajiya ba ta da mutunci. Ba ma ta sani, mu je ai da ba daɗewa za mu yi ba." Haka suka tafi cikin sanda suka kai BQ ɗin. Baba ne ya buɗe ƙofar a hankali. Suka shiga sannan suka rufe. Sala ta matsa kusa da Safwan ta tada shi a barci. Ta je bayan da ke BQ ta ɗebo ruwa. Baba ya ɗauke shi ya ɗaura kan kekensa sannan ya masa wanka. Salat kuma ta haɗa masa kayansa tsaf a trolley. Ta ciro masa kaya mai kyau ta aje a gefe wanda zai saka. Baba ya gama masa wanka ya ɗauke shi ya maida kan katifarsa. Ya amsa kayan da Salat ta ɗauko ya sanya masa. Suka gyara masa kwanciyarsa. Sala ta miƙa wa baba mai gadi trolley ɗin kayan Safwan, ta ce tana kuka. "Baba, wannan kayan ka aje min a ɗakin ka. Gobe insha Allah da ƙarfe 3n dare zan fito da na gudu da ya Safwan. In ba haka ba wallahi Hajiya so take ta kashe shi. Ni ma kai na rayuwata tana cikin hatsari." Baba ya amsa kayan. "Kar ki damu 'yata. Na yi miki alƙawarin taimaka miki ko da kuwa zan rasa aiki na ne insha Allah." "Na gode baba, Allah ya saka da alkhairi." "Amin 'yar baba." Safwan yana jin su bai ce komai ba har suka fita. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai fa nake muku fatan alkhairi.